Wani gagarumin abin alhini ya samu tsohon jarumi a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood, wanda dukkanin wani masoyinsa dole ne ya tausaya masa tare da zubar masa da ƙwalla idan ya ji abin da ya samu tsohon jarumin. To biyo bayan shafe tsayin lokaci da aka yi ba a jin ɗuriyar tsohon jarumin wato Ibrahim Maishunku, wanda masoya ko kuma mu ce magoya baya yana ɗaya daga cikin jarumin da suke matuƙar son ganin sababbin fina-finansa suna fitowa, amma sai ga shi kash suka yi rashin dace na jinkirin fitowar sabon fim ɗin tsohon jarumin wato Maishunku. Ana tsaka da wannan hali ne wani abin alhini ya samu tsohon jarumin, wanda za mu bayyana muku idan kuka biyo mu sannu a hankali don jin abin da ya samu tsohon jarumin, wanda za ku tausaya masa tare da yi masa addu'a na samun sauƙi a cikin zuciyarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Idan wannan shine farkon zuwanka, a daure a danna mana subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai. Jarumi Maishunku ya kasance ba tsohon jarumi ba ne ba, biyo bayan yacca da dama daga cikin mutane suka san shi a shekarun baya, musamman lokacin da ludayinsa yake kan dawo, tauraruwarsa take haskawa. Kuma haƙiƙa jarumi Maishunku ya kasance jarumi ne wanda da dama daga cikin mutane suke yaba nutsuwarsa da hankalinsa da ma sanin ya kamatarsa, duba da cewar ɗabi'unsa sun bambanta da na sauran jarumai, musamman a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood. Da dama daga cikin masoyan shahararren jarumin wato Maishunku suna ci gaba da nuna rashin jin daɗinsu na daina ganin fitowar sababbin fina-finan shahararren jarumin nasu wato jarumi Maishunku. To kada dai mu ja ku da sauri, bara mu koma kan ainihin maudu'in da muke kai. Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa mahaifiyar shahararren jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood wato Maishunku rasuwa. Kamar yacca dukkanin musulmi ya sani, kullu nafsin za'iqatul maut, kuma dukkanin mai rai mamaci ne, dukkaninmu kuma ita muke jira. Sai dai fatanmu a nan Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, ya sa ƙarshenmu ya fi farkonmu kyau. To wannan abin alhini da ya samu tsohon jarumin a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, da dama daga cikin al'umma ne suke nuna tausayi a gare shi tare da jajanta masa akan wannan abin alhini da ya same shi. Domin sanin cewa rashin mahaifiya ba ƙaramin rashi ba ne ba wanda yake taɓa zuciyar dukkanin wanda ya kasance ya yi rashin mahaifiya, kuma rashi ne wanda ba a taɓa maye gurbinsa, domin uwa ta kasance ta fi son ɗanta a dukkanin ilahirin duniya, babu wani wanda zai nuna maka soyayya sama da ta mahaifiya. Hakan ne ya sa dukkanin wanda ya yi rashin mahaifiya la shakka yana buƙatar tausayawa daga wurin al'umma tare da jansa a jiki da haƙurƙurtar da shi. To a nan mu ma muna taya tsohon jarumin ta'aziyya na rashin mahaifiyarsa da ya yi, kuma muna addu'ar Allah Subhanahu wa ta'ala ya ji ƙanta, ya gafarta mata, ya sa ta huta, kuma ya sa can ta fi nan. Wanne irin fata ko kuma addu'a kuke yi wa tsohon jarumin wato Ibrahim Maishunku na rashin mahaifiyarsa da ya yi? Wanne irin fata ko kuma addu'a kuke yi ga tsohon jarumin wato Ibrahim Maishunku na rashin mahaifiyar tasa da ya yi? To dukkanin wasu masoya ga shahararren jarumin wato Ibrahim Maishunku yana da matuƙar buƙatar addu'ar ku da ma maƙiya, domin ba a san addu'ar wa Allah Subhanahu wa ta'ala zai karɓa ba na rasuwar mahaifiyarsa, tare da roƙa mata samun gafara a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala.